Buɗe min tukunya haka. Ka zata na yi bacci? Za ka yi halin naka da ka saba, ido na biyu ƙyar in gaya ma mai hannu da yawa.
Mai ɗan wani hali aka saba?
Halin kama na hannu da yawa da ka saba taɓa-taɓan abubuwa. Ba dama a ajiye abu sai ka ɗauka, shi nake nufi.
Mai dambu, idza kuntum taqrabu manna haza tukururu. Wallahi bari in gaya miki gaskiya. Kin san Allah, addu'a nake yi, na san fa addu'a nake yi. Ana son in za ka yi addu'a ka kurkure bakinka. Na kai kan tukunya ki zan yi addu'a, kike neman ki mutunci.
Na ce idan kuma za a ci abinci fa?
Me zan da abincin ki? Abincin naki jagwalgwalo jagwala. Haba mai dambu, kin yi abincin ki, abincin ki ɗin banza, abincin ki ɗin wofi.
Dama abincin banza, abincin wofi shine ka zo zaka sata, asirin ka ya na har kana neman faɗuwa cikin tukunyar. Na ji kara na fito, me za ka yi mana da abinci na? A hakan dai kake lallaba zaka sata, wai addu'a. Wannan bakin naka da addu'a a ciki? Na ce wannan bakin naka da addu'a ciki? Daman da addu'a bakin ka ka bari aka kamo ka daga Maka, suka watsa ka can Ghana, daga Ghana aka watso ka Najeriya, shine ka zo halin zaka ci gaba. Na san komai, shiru na ma ina zuba ma ido.
Mai dambu, ni aka kamo daga Maka?
Kwarai.
Hakiki ne maki min sharri?
Nama.
Mai dambu, in tauna tauna za a yi wallahi.
Dan Allah na maka ayi tone tonen nan, na ce ayi tone tonen nan a ga wanda zai kwan a ciki.